Eh, mu ne ragwage. Kaga su annabawan Allah kenan. Kaga shi Annabi Muhammadu, matansa 23, 23 matan manzan Allah, duk ya aure su. Wasu sun tare, wasu ba su tare ba. Shi sa waɗanda suka tare sai aka fi amfani da maganar su ƙwaya 11. A ce yau fati ya bar tara, biyu sun wafati a hannunsa. Haka Annabi Dawuda, matansa 100, shi kuma baban Annabi Suleiman mata 100 ne da shi. Shi ko bebe ne ba, duk a jere sa musu ɗakunan suka yi ƙawanya. Daga baya ma aka yi ƙawanya, mata 100 shi kaɗai. To wannan duk sunna ce ta annaban Allah. Shi sa manzo Allah yake cewa: "Ya ayyuha shabab, man istada'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Ya ku matasa, wanda yake da iko na yin aure kar i tsaya, ya daure iga ɗan kansa. Aka ce me ba'a? Ya ce ɗakin da za a sa mace da 'yan sana'ar da za a yi da sadaki, wannan shine ba'a. In yana da wa'annan shi kenan, magana ta ƙare. Ya ce kuma: "Tanakkahu wa tanassalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyamati." Ice ya ku matasa, ku yi aure, ku sadu da matan ku yayyafa, ni Annabi Muhammadu na alfahari da ku ranar alkiyama akan annabawa, in ce ai al'ummata ta fita kowane annabi yawa. Ta ina ake samun karuwa? Ta aure ne. Manzo Allah dan ya kwaɗe ta kuma sai ya ce: "Ta'ayyilu, ta'ayyilu, fa inna ta'ayyila khairul lakum." Yace ku yi aure, ku yi aure, aure ne mafi alheri gare ku. Sai ya ce: "Raka'atani min almutaahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi mutaahhilin." Manzo Allah ce wallahi sallah raka'a bi ta mai aure rak ta fi sallah raka'a 70 ta gwauro wanda bai da aure. In mai aure ya zo ya sallah raka'a biyu, kai gwauro sai kai raka'a 70 sannan ka kamo shi. Ka ko ai Annabi ya kwadaitar da kai. Allah ka samu dace. To duk da ba magana auren aka ce ai ba, an ce za a yi tarihi na Annabi Isa ɗan Maryam kamar inda na gani, alayhi salatu wasalam, ko yauwa. To kuma dama wannan haka ake buƙata. Annabawan Allah wasu mutane suna rena su dan ba su gane me ake kira da annabin Allah ba. Dan za ga wasu ana waƙa an faɗi annabi kamar a faɗi manzan Allah, daraja ta fita annabi, sai a ɗauki wannan annabin ma bai da daraja. Wannan ɓarna ce addini, kuskure ne addini. Da za ka yadda da annabawan Allah ga baki ɗayansu, sai ka ware ƙwaya ɗaya ka ce baka yadda da shi ba, to duk Allah ya rusa ma imaninka gaba ɗaya, baka da imani a gun Allah. Ka ko annabawan Allah kenan ba a so a yi musu irin wannan ɗaukar. Kowane annabi annabi ne. Shi sa ma Annabi ya ce yana daga cikin imani ka yadda da annabawan Allah, shika-shikan imani. Kuma la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a raba mana ɗaya daga cikin manzanninmu, haka Allahu ya ce. To Allah ka samu dace. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam wata babbar aya ce a halittu baki ɗaya. Shi kaɗai ne duk duniya tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko ‘yar da za a haifa, shi kaɗai ne wanda bai da uba, ya fi mai uba asali a gun Sarki Allahu. Don ya zama aya, in ka ga mace da ciki ɗayan biyu ne, ko dai ɗan zina ne take ɗauke da shi ko ɗan halal wanda aka zauna da waliyai da sadaki da shaidu aka ɗaura aure. Amma shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah dama ya ce dan mu sanya ka aya kai da babarka ga mutanen duniya gaba ɗaya. To kamar inda aka sani, Maryam, ko in ce iyayenta da Hannatu da Imrana. Shi Imrana babban mutum ne a cikin Bani Isra'ila, baban Maryam kenan. Shi ne kuma limami a masallacin Baitul Maqdisi, shi yake mun sallah raka'a biyu. Hannatu matarsa ita ce mahaifiyar Maryam. Suna share Baitul Maqdisi, su zuba kayan Ababuwan marmari wanda idan masu ziyartar ɗakin Allah sun zo na wannan lokacin, don a lokacin ba Ka'aba, wannan ake zuwa a ziyarta wanne ne? Baitul Maqdisi shine farkon masallaci a duniya kafin a kafa Ka'aba. Ka'aba sannan sai dajin Maka babu ita. Tun ruwan tufana da aka yi, Allah ya tashe ta ta sama, ana kallon ta warwarwar ta har ta kule a sama. To ɗaki na farko shine Baitul Maqdisi, wanda annaba suke ziyartarsa, kuma mai tsohon tarihi. To a nan kusa da wajen Imrana ga gidansa nan daga gabas, Annabi Zakariya gidansa ina daga yamma, Baitul Maqdisi yana tsakiyarsu. Hannatu matar Imrana ce, suna ta hidima ga wannan ɗaki. Hanne ta haifi 'ya'ya guda bakwai mata. Ran nan sai ta sami ciki, sai take murna da wannan ciki da Allah ya bata. Sai take cewa, ya Imrana, wannan abun da ke cikin nawa na baiwa Ubangijin Baitul Maqdis shi. Sai ce, innaki khadi'atun, ke mai kuskure ce. Ta ce, lima, dan me? Dan na baiwa Ubangijin Baitul Maqdisi wannan dan nawa? Ice a'a, duk ƴaƴanki mata ne, ina zaton wannan mata cikin naki mace ce, kuma kin san mace ba za ta yi aikin da namiji zai ba. A ƙarshe dai Hannatu ta haifi ya mace. Ya leƙo isame ta, na ji an ce kin haihu. Ta ce kana fita ba daɗewa. Me kika haifa? Mace. Ce na gaya miki. Wannan abu sai idamu cikin zuciyar Hannatu cewa ta so ɗa namiji, amma ga ta haifi mace. Inni wa ba'atha unsa, kamar yadda Allah ya bamu labari, ta ce na haife ta mace, amma Allah shine mafi sanin abun da na haifa. 7 ga haihuwarta ta yi, aka zo aka taru. Imrana ileko, me za ki ambaci taki? Ta ce inni sammaituwa Maryam, na ambace ta la aiba fiha, ai la aiba laha, babu laifi ma ga macen. Allah gwani ne, wannan mace da aka bai Allah sai i karɓa. Ya zama Maryam ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Alƙur'ani ya a lokacin da Allah yake cewa da mala'iku, ku shela a duniya, lalle na zaɓi Maryam, na ɗaukaka ta, na tsarkake ta akan sauran matan duniya gaba ɗaya. Maryam ɗin nan da aka haife ta, sai ta ɗauki al'ada ta mata tsofaffi. Al'adar mace tsohuwa kullum da carbi da ɗan buzu ko darduma, kullum tana ta ibada dare rana safiya yamma. To Maryam, abin mamakin da ta samu kwana 40 kamar inda aka sani, Maryam alaihi salam, sai mahaifin nan nata Imrana mai kula da Baitul Maqdis, sai Allah ya mar rasuwa. Tana yan shekara 2 wannan mahaifiyata ta ita matar su Ruqayya, matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi musallatu wasalam, sai ta zo sai ta ga yarinya a gidan, sai ta ɗauke ta. Da ta ɗauki wannan yarinya ta tafi da ita, sai ga Zakariya, Ruqayya, wannan yarinyar wace ce? Ta ce, ya Zakariya, ‘'yar gidan Hannatu ce, ‘'yar uwata, na ɗauko ta don rene ta, ba uwa ba uba. Sai ce, to tsaya ki ji, ciyar da wannan yarinya da shayar da ita da renanta ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Ƙur'ani Allah ya gaya mana munasabar Zakariya da Maryam, wa ire ne ta Annabi Zakariya, wa kafalaha Zakariya, wannan ire ni Maryam Allahu ice shine Zakariya. Da ta samu shekara 4 Maryam, Annabi Zakariya yana mamakin Maryam. Shekara 4 in dare sai ta ɗau buta, sai ta fita waje, ta je ta tsarki, ta yi alwala, ta shiga Baitul Maqdisi, ta ibada. Idan ya fito tsakiyar dare kamar 3 dare, sai in lalubi Maryam a gidan gaba ɗaya sai ya rasa. Da ya je ya buɗe mihrabi, Haraban masallacin, sai ya hango mutum a tsakiya shi kadai. Idan ya leƙa sai ya ga mala'iku sun jeru, ga Maryam tana ibada, tana 'yar shekara 4. Sai ce, a'a, wannan wace irin yarinya ce, 'yar shekara 4 tana ibadar da maza suna can suna ta gumurzu da bacci, amma tana ƙarama ta duƙufa a gaban Allah a masallacin da duk duniya ba kamar sa. Maryam wannan ta zama al'adarta, dare, rana, safiya da yamma, in za ta yi abu sai mala'iku Allah ya sa su taya ta. Maryam alaihi salam, yana daga cikin abubuwan mamaki na Maryam, inda ake ɗebo ruwa daga nan Baitul Maqdisi izuwa inda za a ɗebo a kawo shi zai daga nan zuwa Wudil. Amma a cikin dare ɗaya Maryam alaihi salam sai ta je ta ɗebo wannan ruwa a cikin daren, sai ta sawu 40 daga nan zuwa Wudil a dare ɗaya. Kaga ku yaya, ko mai mota ne sawu 40 in an gan shi aika a sake kallonsa. To da yake tafiya ce ta mala'iku, da ta taka sai a kai ta, tana taɓa bokiti ko daro ko masaki sai ta ga an ɗauko ta da bokitin an kata Baitul Maqdis. Haka ta rinƙai, sai a wayi gari kowane gida an zuba musu ruwa, a rasa wa yake zubawa, ashe Maryam ce. Rannan Bani Isra'ila da Yahuda suka fito su kawo kan katangu su laɓe su ga wa ike wannan hidima. Sai a ga Maryam tana 'yar shekara 4 zuwa 5 ta ɗauko masakin ruwa ta zo ta zuba a wannan, duk maƙotan sai ta shayar da su ruwa a cikin wannan daren. Sai a gano Maryam ce. Da ta shekara 7 Maryam alaihi salam, sai ya zama a wannan shekaru 7 abincin duniya ba ta ci. In kaga ta ci abinci, daga sarki Allahu abun ya zo mata. A duniya dai a ce wani ya abincin ta ci ba ta ci. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam shi ke tsince-tsincen abinci a aljanna, ya ciro kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri, kala-kala, sai zo ka him itara mata a cikin mihrabil masjidil aqsa a masallacin Baitul Maqdisi. To Zakariya ya ga ita wannan yarinya ƙarama ce, wa'annan kayan abinci ba shi ya bata ba, ciyar da ita kuma shayar da ita renanta Annabi Zakariya ne. To wannan sai yake ba shi mamaki, sai zo ya tambayi masu zama a bakin masallacin, Yahudawa da Nasara, sai yake ce musu, wai shin menene ike kawo wannan yarinya wannan kayan abinci? Aka rasa menene ike kawo. Da Allah ɗan yi shiru kaɗan, a rinka ɗan shiru kaɗan, da Allah, da Allah a rinka shiru. Saboda haka me yake kawo mata wannan kayan abinci? Sai aka gano abin da yake kawo mata kayan abincin nan babu shi. Wannan ta sa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam wani zuwa da zai Maryam, sai ta ga fuka-fikinsa ɗaya ya rufe Baitul Maqdisi, ɗaya kuma ina cikin masallacin Baitul Maqdisi. Ta ga gu ya cika a tsakiyar fiffikensa, sai ta ga ana tunkuɗo ruman da tufa da dabino da ruwa na salsabilu, ƙorama ce a cikin aljanna. Maryam ta tuwo da sauri ta gaya Zakariya, kan ta je a wannan tsakanin sai Allah imantar da ita. Ta zo ga ta ga Zakariya, ta rasa me za ta ce masa, sai ta shiru ta dawo. Shi kuma a ransa yana tunanin yarinyar nan wa ake kawo mata kayan abinci? Sai zo ya tara ahalul kitabi ya ce, wai yarinyar nan wa ake kawo mata wannan kaya? Na ga na lokacin zafi sai in gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi in gan shi lokacin zafi. Aka ce, ya Zakariya, inda ka gani haka mu gani. Sai ce, to da kai da kai na sanya ku CID, ku zama ɓala'i'a masu leƙen asirin yadda ake kawo Maryam wannan abinci. To Jibrilu ne, ba ganinsa za a yi ba. Ran nan dai aka ga sabuwar kawowa him, Zakariya ya gilma, sai ce da yaran, kai, wannan yarinya waye ka wannan? Suka ce, ya Zakariya, wallahi ba mu gane ba. To sai ga Maryam ta fito tana tafiya, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Sai ce mata, ya Maryamu, anna laki haza? Maryam, wai wannan kayan abincin yaya kike samun sa, daga ina ake kawo miki? Qalat huwa, shi wannan abincin min indillah, daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Ubangiji Yana azurta wanda ya ga dama a cikin bayansa ba tare da an mai hisabi ba. A ce Allah ya ka azurta ne baka bai wani ba, kuma duk abin da Allah ya daidai ne shi, Allah baya kuskure. Annabi Zakariya jin wannan ice gaskiya ne, dama ina fama da rashin kuɗi da rashin kayan abinci. Sai ce to abin da za a yi, Maryam, in an kawo miki wannan daga Allah, ki ɗiba ki sa shi a cikin gida. Da an ka sai ta rungumi kayan abun marmarin sai ta kai. Sai zama Annabi Zakariya dukkan makotansa gaba ɗaya yana ci da su da dabino da ruman da tufa, abinda baya ba su ruwan salsabilu. Amma wa'annan duk makota sai a rarraba a bayar. Wa yake kawa? Maryam. Wa ya kawo mata? Jibrilu. Daga ina? Daga aljanna. Duk duniya ba a samun abincin aljanna sai gun Maryam alaihi salam. To Maryam ta samu shekara 9 a cikin rayuwarta. Shekara 9 nan da Maryam ta yi alaihi salam, ba ta san me ake nufi da al'ada ba. Namiji akan idan Maryam dutse ko bishiya take ganinsa, ita ba ta sha'awa. Gaba ɗaya aka cire mata sha'awar abin da ake kira ɗa namiji. Mazaje gaba ɗaya na duniyar zamanin sai aka cire musu sha'awar wannan mace ce Maryam. Kuma duk duniya a lokacin Allah bai ƙagi ya mai kyawun Maryam ba alaihi salam. Kyakkyawa ce, ka san matar Annabi Muhammadu ce, ba a nan duniya ba, a cikin aljanna. Ita kaɗai ce, an ce su biyu ne wanda Allah zai walima su a cikin aljanna tare da manzan Allah alaihi salatu wasalam, da Maryam da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna ‘yar Mazahimu. Wayannan guda biyun matan manzan Allah ne, ba su taɓa aure ba a rayuwarsu. To wannan ta sa Maryam rannan sai ta ga al'ada ta zo mata irin al'adar mata, sai ta ga wani jini ya feso ƙarƙashinta nan. Tana ganin jinin nan, kuma jinin sai ta ga bai taɓa rigarta ba, bai taɓa mayafinta ba, gashi ya goga amma ya ƙi kamawa. Wannan ta sa Maryam sai ta sami me? Sai ta samu auduga, aka ce wani farin yanki, sai ta gogo jinin gaba ɗaya, sai ta ga ya fita gaba ɗaya daga ƙarƙashinta, sai ta jefar da shi ƙasa, sai ya zama farar kumfa tas. Sai ta ce ya lillahi ajaib, ya mamaki daga Allahu, jini ya koma farar kumfa. Sai ta ji an ce ya Maryam, jinin ya ɗauke miki a wannan awa da kika gan shi a 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, je kiki wanka mana. Maryam hankalinta ya tashi, ta ga babu jinin, ba alamarsa, a lokacin ya zo a lokacin ya ɗauki. Je ki tsarki. Sai ta ɗauki ruwa a masaki, ta yi gabas da Baitul Maqdis, ta gangara kwarin Baitul Maqdis. Tana gangarawa wannan waje, Maryam sai ta kafa rumfa. Tana kafa rumfa, ta ajiye masakin ruwan, ta ja doguwar rigarta, sai Jibril ilaɓe a bayan ɗakin. Ya Maryamu, kar ki sa hannu a cikin masakin, dawo ki ɗauki ƙoƙon da za ki ɗebi ruwan ki wanka. Maryam ta dawo, tana zuwa Baitul Maqdisi sai ta ɗauki ƙoƙo ta taho. Tana tafiya, tana tafiya, sai ta ji taƙas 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 taƙas, ana wata irin dira a bayanta. Sai ta waiwayo ta ga waye ike binta. Allah ya ce muka buga mata misali, fatamassala laha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, ana ce mata ƙiya, mashahuri ne, kowa ya san shi. In ya ga mace sai ya aure da ita tilas, ma'ana sai ya zina da ita, ko ta ki ko ta so. Ta ga gata a daji ba mataimaki, gata a cikin kwari kuma ya ritsa ta. Sai nan i koma nan, i dawo nan, yana tsalle cap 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 a kwarin Baitul Maqdis. Hankalinta ya tashi, ya taho da sauri kai mata kamu, ta fusge. Ashe Jibril ne Allah ba shi ruhullah, wani rai ne daga Allah, Allah isa ko da Jibrilu. Wannan ran da muka baka shine sirrin Annabi Isa. Kana saka mata, Allah ya ce ni kuma zan mai da shi mutum, ya zama Annabi Isa, ya zama aya ga duniya gaba ɗaya. Wannan ya sa mala'ika Jibrilu da ya kai mata kamu, ta kaɗe hannunsa, ba ta san mala'ika ba ne. Ta riƙe ƙirjin ta, ƙalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsari Daga sharrinka a gun sarkin nan Arhaman, in ka zamo kai ne taƙiya. Ƙala, ice a'a, ba taƙiya ba ne, innama ana rasulu rabbuki li abalaki gulaman.